Aka yi shi ba wai ba, ba zata ake yi wa mai so, ba sai ya butulce ba, ba zata inda aka.
Tun jiya kin ki ɗaukar wayata. Ba jin muryarki ba ganin fuskarki. Wannan hukuncin yayi min tsauri.
Kai haƙuri.
Baki laifin komai ba, ba kya buƙatar bada haƙuri.
Ko ban yi maka laifi ba, tabbas nan gaba zan yi maka laifi.
Laifin da kika yi min da wanda zaki nan gaba duk na yafe miki, ba komai.
Zuciyata mallakin wani ce fa.
Kamar ya, ban gane ba.
Gaskiya na faɗa maka.
Kai, ba zai yiwu ba.
Idan har ta bayyana dole a gano katsewar masu sada zumunta sai a ɗan.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki karɓi soyayyata.
Ina sauri ana jira na, amma maganar gaskiya zuciyata mallakin wani ce. Kamar yadda kake yaƙin mallakata, haka ni ma nake yaƙin mallakarsa.
Na zubar da mutunci na da darajata da girmana da kimata duk akan soyayyarki. Duk matsayina da kimata, duk kuɗina da alfarmata, duk sunana da ɗaukakata, duk na ajiye su a matsayin soyayyarki. Me zan iya nuna miki ina miki soyayyar gaskiya fiye da wannan?
Ina sauri ana jira na. Ka yi haƙuri.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Boka, ni dai ina son ta, kuma duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Abu ne mai sauƙi a karkato da tunanin ta tawo a kanka. Duk duniya wanda ke so sai kai.
Haka ne, matsala ta ita ce. A halin yanzu akwai mutane da yawa da suke son Safina. Wannan shine abin da yake damuna, boka.
Idan ka so, har su za yi ma maganin su.
Kamar yaya, boka?
A hukata su, a maganta su, a gurgunta su, ko kuma a dirkita su kuma wani abu na daban.
A'a, ni ba ruwana da su. Ni dai ko abin da nake so shine a sa wa Safina sona a cikin zuciyarta, ta ji tana sona kamar za ta mutu, shine kawai bukatata.
An gama. Abin da muke da buƙata, ka kawo mana ƙasar taka ta ƙarƙashin takalminta na hagu.
Wannan abu ne mai sauƙi, boka, zan kawo kamar yadda ka ce. Zan kawo.
To an gama. Ha!
Duk duniya ba shi da mata sai ke.
Na gode, yanzu ya za a yi kenan?
Ki nemo min bayanan watan kwanan haihuwarsa daga watan da kuma ranar. Sannan ki kawo min wani abu daga cikin sassan jikinsa kamar yawu, gashi, farce, ko fitsarinsa ko wani abu da yake danganci da cikin jikinsa.
Shi kenan.
Kina kawowa magana ta ƙare.
Ki bani nan da kwana 3 zan samo miki.
Za ki ba da abin saraka.
Yanzu ma kuwa.
Ajiye ƙasa ba ma ansa kuɗi. An gama. A fita da baya-baya. A fita da baya-baya.
Barka da hutawa.
Ya ake ciki?
Normal, ya kake? Ina Aminu?
Eh, ya fita ai.
Shi da wa ya fita?
A shi kaɗai ya fita.
Ok, Fina fa?
Eh, Fina Sani ya ce mun kamar sai da daddare take da aiki.
Baka ji ba.
Eh.
Idan Aminu ya zo, ka faɗa masa mamanmu ta kira ni a waya, suna asibiti, zan je na duba su na dawo.
Eh. To shikenan, ba damuwa.
Barka da zuwa Haji.
Yawa Musa, ya kake?
Alhamdulillah.
Akwai wata matsala da muke buƙatar magance ta a cikin gaggawa.
Ya Haji, wace irin matsala ce?
Akwai wata fitinanniyar 'yar jarida ta dame mu da surutu da rubuce-rubuce na iska. Ba za mu ƙyale ta ba. Ta yi rubutu a kan gidan gona na da yake Mariri, wai yana damun mutane da wari. Hakan ya jawo aka yi zanga-zanga, aka rufe gidan gona. Abubuwan da take yi yana ja mana baƙin jini da tsana tsakaninmu da al'umma.
To, lallai akwai matsala ranka ne. Wace ce ita? Ko da 'yan adawa ne suke ɗaukar nauyinta?
Ba ɗaya. Na sa an bi diddiginta, ba ta da alaƙa da wani ɗan siyasa. Kawai irin masu rigiman nan ne wanda su lallai sai sun nema wanda aka cutar hakkinsu.
To ai kawai yallaɓai, maganin ta za a yi.
Na yi ƙoƙarin hakan, amma yaron da na sa ya yi felin ɗina, ta kuɓuta a wannan tarkon namu. Duk da an kai mata wannan hari, bai zame mata barazana ba, ta ci gaba da yin abin da take yi.
Amma ranka yaɗe, ina ganin akwai abin da ya kamata a ce an fare mata wanda zai rufe mata baki.
Kamar me?
A rufe mata baki da kuɗaɗe, ai ina ganin naira ta fi takobi. Da zarar ana cika mata aljihunta da kuɗi, jan bakinta za ta yi shiru. Kuma Alhaji, maimakon ta zo tana zagin ka, yabanka za ta koma tana yi.
Abin da ya kamata na yi kenan tun farko. Amma ta fusata ni, shi yasa na fi tunanin kawar da ita.
To ai Alhaji, siyasa na buƙatar maƙiyanka da masoyanka su kasance duka a ƙarƙashinka.
Ka nemo ta, ka siyo mana ita da tunaninta.
An gama ranka yaɗe, sai dai kuma ban san ta ba.
Kamar ina dai da hotonta, zan tura maka a WhatsApp.
Okay.
Ita ce wannan, tana aiki a gidan rediyo.
Ga wata garaɓasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye, sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.